Rafdul mu'awadati wa qat'ul mu'awadat. To mun tsaya akan wasu udu ilal jam'i, cewa cikin riyadal khasatul khassa shine su ɗaukaka zuwa wannan jam'u. Kuma mun yi bayani cewa akwai jam'u, akwai tafruka, cewa akwai jam'un maf'ulat, shine idan aka tsaya aka duba za a ga cewa dukkanin abu da ya faru ko ya samu ko ya kasance yana kasancewa ne da ƙudurar Allah da iradarsa da ƙada'insa. Wannan shine jam'u a cikin maf'ulat, kuma ganin cewa masdarinsa ɗaya ne yana cikin tauhidin rububiyya. To haka akwai jam'i na zati, cewa dukkanin sunayen Allah da siffofinsa sun haɗu sun tattaru a cikin zati ɗaya. Idan mutum yana addu'a yana kiran Ar-Rahmanu ko Ar-Rahimu ko Al-Ghafuru ko Ar-Razzaqu ko Al-Wahhabu ko Al-Qadiru ko Al-Muqtadiru, dukkanin sunayen da siffofin nan dukka dai Allah ɗaya ake kira. Saboda da siffofi da sunaye gabaki ɗaya sun tattara a cikin zatin Allah subhanahu wata'ala. Amma kamar Ibn Qayyim yake faɗa, ya ce gaya shine a tsaya a ga kaɗaitar Allah subhanahu wata'ala, amma kada a rasa ganin wa'annan siffofin da sunayensa. Idan saboda raunin muhalli da girman zati da kwarjininsa mutum ya ɓace baya ganin komai sai zati ɗaya, to wannan abun uzuri ne. Amma abin da ake so shine a ga kaɗaitar Allah tare da ganin siffofinsa da zatinsa. To ya ce wa amma rafin mu'aradat, abin da ake nufi da jefar da abubuwan da suke bujirowa waɗanda suke karo da wato haɗuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ce fa yahtamilu amraini. Yana wannan kalmar, wannan jumla tana iya ɗaukan, tana ɗaukan ma'ana guda biyu. Ahaduhuma, na farko, rafdu ma yu'aridu shuhudahu al-jam'i min at-tafarruqat wa huwa muraduhu. Wato mutum ya jefar da dukkanin wani abin da zai ci karo da mushahadarsa da yake ta dunkulewa, ta tattaruwa, wato ya daina ganin rarrabuwa. Wannan shine muradin Abu Ismail al-Harawi. Ya ce wasani, na biyu, rabdu ma yu'aridu iradatahu min al-iradati wa ma yu'aridu muradallahi min al-muradati, wa hadha akmalu min al-awwal wa a'la minhu. Ma'ana ta biyu shine mutum ya kau da dukkanin wani abin da zai bujirowa nufinsa a cikin abubuwan da za a iya nufinsu, wanda kuma zai iya bujirowa ya ci karo da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi. Wato mutum ya zama nufinsa shine abin da Allah yake nufi. Duk sanda ya zo yana nufin wani abu saɓanin abin da Allah yake nufi, to ya yarda wannan abin da ya shigo ya ratsa. Ya ce wannan kuma shine mafi kammala kuma mafi ɗaukakar matsayi akan wancan. Wannan akan usul na Ibn Qayyim, kamar yadda kullum ake bayani na alfana an iradati siwa. To amma qat'ul mu'awadat, to me ake nufi da yanke ababen musanye? Fa huwa tajridul mu'amalati an iradatil mu'awada. Wa'annan wato su bayan Allah keɓantattu a cikin tarbiyyar da suke wa zuciya shine ya zama an tsirraitar da mu'amala daga neman sakamako. Wato mutum in ya kai wani matsayi akan shi maganar ce Abu Ismail Harawi, mutane suka kai wannan matsayin na khasatul khassa, idan sun yi ibada, ibada suke yi kawai saboda Allah, saboda Allah ya ce, kuma saboda suna son Allah, ba dan suna buƙatar wani abu sakamakon aikin da suka yi ba. Kaga mu yanzu sai mu tsaya, sai mutum ya sallah raka'a 100 yana son Allah ya bashi kuɗi.
Ko ba haka ba? Ko mutum ya je ya azumi 20 yana son ya auri mace, ko yana neman promotion, ko ba haka ba? Wannan kuma ya ce ba da abin da yake nema, yana neman aljanna ba. Malam Ibn Qayyim yana gyara a wannan maganar, amma zahirin maganar Abu Ismail Harawi shine su khasatul khassa ibada suke yi kawai saboda Allah, ba sa neman wani abu a cikin mu'amalar su Ubangiji subhanahu wataala. Bal yujarriduha li dhatihi, wato sai ya zama sun tsarkake mu'amalarsa ga baki ne saboda zatin Allah. Wa annahu ahlun an yu'bada, cewa Allah ya cancanci a bauta masa, walau lam yahsil li ibadihi iwad minhu, ko da bai baka wani abu ba. Su wa'annan ana zancen wato tarbiyyar da khasatul khassa suke wa kansu, ya zama suna bauta wa Allah kawai saboda Allah shine ya cancanci a bauta masa, ba wai dan saboda zai baka wani abu, a'a, shine Allah, kai bawa ne, zaka ibada kawai kake, ba ka jiran wani abu a wajensa. Fa innahu yastahiqqu an yu'bada li dhatihi la li illa, cewa Allah subhanahu wata'ala ya cancanci a bauta masa dan zatinsa ba dan wata buƙata ba, wala li garadin wala li matlubin, ba dan wani gari ko dan abun buƙata ba. Wannan da wahala ko? Shi yasa ake ce masa riyada, exercise. Zuciyarka ka zo kawai ka tashi kai sallar dare, kai karatun Qur'ani, kai zikiri, kai istifari, kawai kana yi saboda Allah shine Ubangijinka, kana bauta masa kawai dan ya ibada ce kawai kake, dan kai bawa ne, kana bauta Ubangijinka. Wato mutum ya ce wa zuciyarsa wannan tarbiyyar da zai dinga tashi yadda muke ji idan kana da buƙata zaka yanzu mutum yana da buƙata mai tsani, sai a ce masa ka je ka karanta Yasin sau 100, sai ka ji ya karanta, ko ba haka ba? Amma haka kawai baka da buƙata aka ce ka tashi ka karanta Qur'ani idan ibada, wani baya, wani sai ji kasala. Ko ka ji an ce an baka wata sauka sau kaza, ko kai wani wurdi sau 1000, sau 1000 kaza, zikiri haka, sai ka ga mutum ya yi dan yana da buƙata. Kana buƙatar wani mukami, ko kana buƙatar wani kuɗi, ko kana buƙatar ka fita daga cikin wata masifa, ba fa laifi ba ne. Amma shi abin da ke cewa su khasatul khassa, tarbiyyar da suke wa kansu, duk wannan ibadar su wa Allah kawai dan saboda Allah ya cancanci a bauta masa, ba da suna da wata buƙata a wajen Allah subhanahu wataala ba. Shine wani abin da ke nufi da qat'ul mu'awadat. Wa hadha aidan mawdi'un la budda min tahririhi. Sai ce to amma wannan wuri ne wanda shi ma dole a yi tahririnsa, a yi bayani, kada a ɗauke shi a kada ɗauki maganar a zahirinta. Fa yuqal, sai a ce mulahadatul mu'awada daruriyatu lil amil. Ai mulahazar sakamako mulahaza ce wacce take daruriya, dole ne ga dukkan wanda ya aiki. Wa inna masha'anu fi mulahadati al-a'wadi wa tabayunha. Amma sha'anin shine wani irin sakamako ake duba, kuma ga bambance-bambancen su. Fal muhibbu sadiqu alladhi qad tajarrata an mulahadati iwadin qad lahadha a'zam al-a'wad. Shi wanda yake masoyin Allah subhanahu wata'ala magaskaci, waliyan Allah waɗanda suka tsiraitar da aikinsu daga duban sakamako, ai suna duban wani sakamakon wanda ya fi dukkanin waɗannan abubuwan ne, washe mara ila, kuma sun zage dan su zuwa wannan sakamakon. Menene sakamako? Hiya qurbatun min Allah wa wusuluhu ilayhi, wato kusanci da Allah da saduwa da Ubangiji. Shi ma ai sakamako ne. An gane, wato yi suke yi don su zama sun kusa da Allah. Shi Ubangiji subhanahu wata'ala, gwargwadon san da kake masa, gwargwadon kaskantar da kanka gare shi, gwargwadon tsarkake ibada gare shi, gwargwadon kusancinka da shi. Saboda haka mutumin da ya zo yana bauta wa Allah, ya tsarkake ibadarsa daga wani abu, ya yi sallah kawai don yana bawan Allah yana bauta Ubangijinsa, ya yi azumi don yana bawan Allah yana bauta Ubangijinsa, ya yi karatun Ƙur'ani bautar Allah da Allah na Ubangijinsa, abin da yake nema kusanci ne ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ai shi ma sakamako ne, ko ba haka ba? Kuma shine sakamakon da ya fi kowanne. Allah ya ce kai kana cikin muƙarrabuna, Ula'ikal muqarrabuna, ya ce was-sabiquna as-sabiquna, ko ula'ikal muqarrabuna fi jannatin na'im, su ne ababen kusantarwa a cikin aljannan ni'ima. To wannan sakamakon ai ya fi sakamakon wancan wanda yake neman naira miliyan 1 da wanda yake neman promotion, ko ba haka ba, da wanda yake neman wani abu daban. Kusanci ga Ubangiji shine ba Allah ba. Wato ko a wajen ɗan adam in aka ce babban mutum mai mulki ya zo, matsafan Fir'auna da suka ce a inna lana la ajran in kunna nahnu ghalibin, haka suka ce da Fir'auna, muna da lada idan mun yi galaba, idan muka yi nasara akan Annabi Musa a wannan mubarazar da muka da shi akan tsafi. Sai ce masa, ya ce na'am wa innakum idan laminal muqarrabin. Yace na'am, kuma bayan lada ma kun kasance cikin makusanta da mu. Kaga ashe da akwai abin da ya a ce kana kusa da Fir'auna gata a lokacin da shi zai basu. Wato ƙarshen gata Fir'auna a ce kai makusancinsa ne, sarki kenan a duniya, mai mulki kenan a duniya, to balle Allah subhanahu wataala. Saboda haka ya ce da wato abin da suke nema shine wannan sakamakon wato qurbuhu min Allah wa wusuluhu ilaihi, kusancinsa da Ubangiji subhanahu wataala da wato isarsa zuwa gare shi, washtigaluhu bihi amma siwahu, da shagaltarsa da Allah ya bar duk wani Allah, wacce na'umi bi hubbihi wa ladhati shauqi ila liqa'ihi, da wato samun ni'ima da jin daɗi saboda soyayyar da yake wa Allah da kuma jin daɗin shauƙi zuwa ganin Ubangiji subhanahu wata'ala. Fa hadhihi a'wadun la budda lil khassati minha, wa'annan ababen musanya ne, sakamako ne wanda su khassa tilas suna buƙatar su, duk da cewa ba sa buƙatar wa'ancan abubuwan ababen halitta, ko kuma suna ƙoƙari su wa zuciyarsu tarbiyya in sun yi ibada kada su yi don waɗannan abubuwan. To amma tilas zuciyarsu za ta ibada saboda neman wannan abin, kusanci da Allah subhanahu wata'ala da ƙarin soyayya da Ubangiji subhanahu wata'ala da shagarta da Allah subhanahu wata'ala, ya zama cewa ba sa tunanin komai, babu komai a gabansu sai Allah subhanahu wata'ala. Wa hiya min ajalli maqasidihim wa awadihim, ita ce kuma mafi girma cikin mafi girman abubuwan da suke wato nema kuma ake ba su sakamakon su. Wala taqdahu fi muqamatihim wa tajridi ubudiyatihim, kuma dan saboda su nemi wannan, wannan ba ta zama wato ta yi babu wani aibi a cikin ibadarsu ko tsiraitar da ibadarsu da mu'amalarsu ga wani Allah. Bal akmaluhum ubudiyatan ashadduhum iltifatan ila hadhihi al-awad, ai mafi kammala a cikin ibada a cikin bayin Allah su ne waɗanda suka fi tsananin dubawa zuwa waɗannan sakamakon. Wato mafi kammala a cikin bayin Allah shine wanda in yana bauta wa Allah, abin da yake kallo shine kusanci da Allah, soyayya da Allah. An gane? Shine abin da shi yake nema. Wannan ɗaukakar a wajen Allah subhanahu wata'ala, ya zama ya shagalta da shi, ya zama zuciyarsa ba abin da take kallo illa ranar da zai gama da Ubangiji, ranar da zai ga Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine kammalar ibada. Yace na'am, tabbul awad al munfasala al makhluqa min al jahi wal mali wal riyasati wal mulki aw talab al hur al ain wal qusur wal wildan wa nahwi dhalika بالنسبة إلى تلك الأعواض التي يطلبها الخاصة معلولة. Ce na'am, idan mutum yana ibada yana neman sakamako wanda yake a raba da Ubangiji subhanahu wa abin halitta, abin da Allah ya halitta. Kamar abubuwa na duniya, mutum yana neman girma a duniya, ko yana neman dukiya, ko yana neman shugabanci, ko yana neman mulki. Wayannan duk abubuwa ne da Allah ya ajiye a duniya. Ko kuma a'a, abin da yake nema horul ain aljanna, ya ji labarin akwai 'yan mata aljanna, akwai manya-manyan gidaje kusur aljanna, akwai alwildan, samari da suke kewayawa suna kawo abinci, yutafu alaihim wildanun mukhalladuna, ko Bi akwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in. To duk mutum ya zama shi wannan yake ta kwaɗayi, abin da yasa yake ibada kenan, yana son samu wannan hawi zalika da makamancin wannan. Idan aka dangana shi ga abin da su auliya'ullahi suke nema, to wannan illa ce, illa ce. Wato mu a kanmu sai mu, amma shi ga waliyin Allah, ga wanda yake makusancin Allah, wannan abin ya zama wannan abin yake nema, to sai ya ga sai ya wa zuciyarsa tarbiyya, ta tsallake, ta daina neman wannan abu. Shine riyadarsu. Wato kada manta babin riyada muke. Wa hadha la shakka fihi idza tajarrada talabuhum laha. Wannan babu shakka ciki idan ya zama abin da suke nema shine wannan, to a kan matsayinsu, to lallai sai sun kara gaba wanda ya kai wannan matsayin na khasatul khassa. Amma idza kana matlubuhum al-a'zamu dhati qurbahu wal wusul ilayhi wa tana'uma bi hubbihi wa shauqa ila liqa'ihi. Amma idan ya zama cewa abin da suke nema, zatin abin da suke nema shine kusanci da Ubangiji da riskarsa da jin da samun ni'ima, ni'imtuwa da shi, da soyayya da suke wa Allah, da shauƙi zuwa ganin Allah, sai kuma ya zama wandafa ila hadha talabuhum li thawabihi al-makhluq al-munfasal, fala illata fi hadhihi al-ubudiyyati bi wajhin ma wala naqs. Sai ya zama bayan sun tsaya san Allah suke yi, sai kuma suka ƙara akan wannan neman wani ladansa wanda ya halitta, to wannan ba illa ba ne. Wato kayi ibada don kana son Allah, shine babban abu da kake nema, amma kuma kana neman aljannarsa, ba laifi ba ne. Har akan khassatul khassa, ba a ce su je kada su nemi ladansa ba da aljannarsa ba. Kar kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ai manzon Allah ya ce haulaha nudandin, ai dukkan ai muna kekkewaye aljanna, dukkaninmu kekkewayawa muke, kowa so yake ya shiga, ya'ani aljanna, abin da ke bi aljanna. Wa qala, kuma ya ce idza sa'altumullaha fasaluhu alfirdaus, in za ku roki Allah ku roke shi alfirdaus, jannatul firdausi, fa innahu wasatul jannati wa a'la aljanna, ita ce tsakiyar aljanna kuma mafi ɗaukaka cikin aljanna. Wa fawqahu arshur rahmani, a saman firdausi al'arshin Ubangiji yake. Wa minhu tafajjara anharul janna, kuma daga cikin daga firdausi dukkanin koraman aljanna suke bubbugowa. Saka manzo Allah ya ce a roƙa. Wa ma'lumun anna hadha maskanu khassatin khassa, kuma sanannen abu ne cewa wannan wurin alfirdaus shine mazaunin khassatul khassa a cikin aljanna, wa sadatul arifina, da shugabannin masana Allah subhanahu wata'ala. Fasu'aluhum iyyahu laysa illatan fi ubudiyyatihim wala qadahan fiha. Saboda haka idan sun roki Allah firdausi, wannan ba illa bace a cikin ibadarsu, kuma ba wani aibi ba ne a ciki. Wato abin da malai yake faɗa a nan shine, duk da shi Abu Ismail Harawi ya ce a cikin riyadar khasatul khassa shine su wato su wa kansu tarbiyya idan suna ibada, su ibada bautawa Allah dan zatin Allah, ba don neman wani abu ba. Shi Ibn Qayyim ya ce amma idan sun yi dan zatin Allah kuma suka nemi ladan Allah, suka nemi aljannar Allah, wannan ba laifi. Amma mutum amma a wajensu, a kansu manzalinsu, idan ya zama kawai bautawa Allah suke dan saboda aljannar, ko bauta masu suke dan saboda ba su wani abun duniya, ba laifi ba ne ba, amma a matsayinsu ya kamata su yi kansu tarbiyya su tsallake wannan, ya zama bautan nan ta zama farko saboda zatin Allah da sansa, sannan wannan ya zama abin da ke cewa kamar a turanci sai ka ce primarily Allah ake wa, wa'annan kuma su ne secondary. An gane? Su zama ba su ne wato zatin abin da ake nema ba, ya fasu aka yi. An fahimta? Wannan shine abin da malam ya faɗa a wannan magana. To wannan shine ƙarshen babin riyada. Kuma dan saboda karrarawa dai, saboda fahimta, Ba a ce ka roƙi Allah lada ko ka roƙi Allah aljanna ko ka roƙi Allah muƙami kai laifi ba, ba a ce ba. Amma ya kawo abin nan tarbiyyar zuciya daraja daraja. To darajar ƙarshe ta ƙololi ta waɗanda suke khasatul khassa, keɓantattun bayi, shine su tarbiyyar da suke wa zuciyarsu a cikin tarbiyyar shine idan sun tashi bautar Allah ya zama bauta wa Allah kawai suke saboda Allah su bayi ne. Ba sa son in sun bauta wa Allah ya zama wani abu suke nema a wajensa. Sun bauta masa kawai don shi ne Allah ya cancanci a bauta masa, kuma haƙƙinsu ne su bauta masa, kuma su bayi ne, ba su abin da za su yi sai ibada. To sai za mu shiga babi, ya ce wa min manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A cikin manziloli na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya ce manzilatus sama, manzilar as-sama wato ji. Wa huwa ismu masdarin, wannan ismu masdari ne kan nabat, kamar nabat. Wa qad amara Allah bihi fi kitabihi wa athna ala ahlihi wa akhbara anna al-bushra lahu. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi umarni da sauraro a cikin littafinsa, yayi yabo ga ahalin sauraro, kuma ya ba da labari cewa akwai cewa albishir yana tare da su. Faƙala ta'ala, Allah yana cewa Qur'ani, wattaqullaha wasma'u, ku ji tsoron Allah kuma ku saurara. Kuma ya ce wasma'u wa atiyu, ku saurara kuma ku bi. Ya ce walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khairan lahum. Ya ce fa bashshir ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Yace wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yace wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Ga sunan ayoyi a Qur'ani inda Ubangiji ya umarni da a saurara, a saurara, a saurara, a saurara, aji, aji, aji. Waj'al al-isma'a minhu was-sama'a minhum dalilan ala ilmi al-khair minhum khair fihim. Kuma ya sanya shi jiyarwa daga wajensa da kuma ji daga wajen bayi yana nuni zuwa ya san alkhairi a cikinsu, kuma wato wa adama zalika dalilan ala adam alkhairi fihim, kuma rashin wannan ya zama wato yana nuni zuwa rashin alkhairi a cikinsu. Faqala, kamar yadda Allah yake cewa walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Da Allah ya san alkhairi a cikinsu da ya jiyar da su, da kuwa ya jiyar da su ma da juya baya za su yi su bijire. Wa akhbara an a'da'ihi annahum hajaru sama wa nahaw anhu, kuma ya ba da labarin cewa makiyansa sun wato guji saurare, kuma hanawa ma suke a saurari Qur'ani. Faqala, ya ce wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi. Kafirai suna cewa mutane ku daina sauraron wani alqur'ani, ku yi lagawa a cikin sa, ana karatun Qur'ani ku je ku yi wasa, kada ku zara. To in ka ji mutum yana hana karatun Qur'ani, yana hana a ji karatun Qur'ani, to koyi yake da mai kafirai. Sai haka ashe sauraro yana da muhimmanci. Kuma a nan gaba za a bayani sauraro abin da yake nufi sama abu uku ne. Amma bari mu kai wajen sai mu bayanin sa. Yace fassama'u aslul aqli wa asasul imani alladhi bana alayhi. Ai ji shine asalin tunani, asalin hankali, shine asasin imani wanda aka gina imani akai. Wa huwa ra'iduhu wa jalisuhu wa waziruhu, shine mai masa jan gora, shine abokin zamansa, shine wazirinsa. Walakin na sha'ana kulla sha'ani fil masmu, amma sha'anin fa da ake ciki shine me ake saurare. Wa fihi waqa'a khabatun nasi wa ikhtilafuhum wa galata man galata fihim minhum. To a cikin wannan wato mutane buge-bugen mutane a cikin duhu da saɓaninsu, a nan aka samu, kuma a nan wanda ya kauce ya kauce wa hanya.
Qur'ani kake ji ko waƙa? Qur'ani kake ji ko batsa? Ashe ana ji, amma me kake ji? A nan magana take. Wa haqiqatu sama, haƙiƙar ji, tanbihul qalbi ala ma'anil masmu', shine yi wa zuciya, faɗakar da zuciya, yi mata tambihi akan ma'anonin abubuwan abin da aka ji. Wa tahrikuhu anha talaban wa haraban wa hubban wa bughdan, da kuma wato harraka zuciya, wato waɗannan ma'anonin su harraka zuciya zuwa nema ko gudu ko so ko ƙi. Idan Allah, in an baka labarin aljanna ka ji, to zuciyarka ta motsa ka zuwa neman aljanna, ko ba haka ba? In an maka labarin azabar Allah ka ji, zuciyarka ta motsa ka zuwa gudun azaba. An gane? In an baka labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ji, zuciyarka ta harraka ka zuwa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an baka labarin makiyan Allah da abin da Allah baya so ka ji, zuciyarka ta harraka ka zuwa kin abin da Allah yake ki. Shine ya ce tahariku anha talaban wa haraban wa hubban wa bughdan, nema da gudu da so da ki. Fa huwa hadin yahdu bi kulli ahadin ila watanihi wa ma'lafihi, shine wato mai wucewa gaba ya jagoran kowa zuwa garinsa da mazauninsa. Wa sabu sama'a minhum man yasma'a bi tab'ihi wa nafsihi wa hawahu. Masu sauraro, akwai wanda yake sauraro da ɗabi'arsa da ransa da son zuciyarsa. Fa hadha hadhu min masmu'ihi, wannan shine rabansa a cikin abin da yake ji. Wannan rabansa a cikin abin da yake ji, ma wafaqa tabahu, abin da yayi muwafaqa da ɗabi'arsa. Kamar mai son music, ko ba haka ba? Wani akwai irin waƙar da yake so, akwai kiɗan da yake so. In ya jima da akwai wanda wani zai ji kiɗa yana ji, yanzu kaji yara suna jin wannan, mai ake cewa, wannan rap, wannan haukan, sai mu ga wannan shirme, amma daɗi suke ji su. Kaga ɗabi'a su ce suke ji. Wani kuma ya ce a shi yana sai ya ji wani classical music. Wani wato wannan duk wannan bin ɗabi'a ne, ba wani abu ne na addini. Ɗabi'a sa ce kawai, yana jin daɗin wannan ko ba jin daɗin sa. Wani yana jin daɗin ganga, wani jin daɗin busa, wani jin daɗin gita, wani kuma jin daɗi. To wannan ji ne da ɗabi'a. Wa minhum man yasma'u bi halihi wa imanihi wa ma'rifatihi wa aqlihi. A cikin mutane ko akwai wanda yake ji da halinsa da imaninsa da iliminsa da hankali. Fa hadha yuftahu lahu min al-masmu'i bi hasabi istidadihi wa quwwatihi wa maddati. To wannan ana buɗe masa daga cikin abin da yake ji gwargwadon shiryawarsa da ƙarfinsa da tanadinsa. Wa minhum man yasma'u billahi la yasma'u bi ghairihi. A cikin su akwai wanda shi kuwa abin da yake ji da Allah yake ji, jinsa da Allah yake ji, baya ji sai da Allah subhanahu wataala, kamar qala fil hadith ilahi as-sahih, kamar yadda ya zo a cikin hadithin qudsi, manzon aya Ubangiji yana cewa fa bi yasma'u wa bi yubsir, da ni yake ji, da ni yake gani. Wannan hadisin nan da muke ce, man adani waliyan fa adantuhu bil harbi. Mutum zai kai, in ya kai kusa da Allah, ya kai wannan kusancin, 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 Allah sai yake cewa da ni yake ji, da ni yake gani, da ni yake damƙa, da ni yake tafiya. To akwai wanda yake kawo wannan matsayin. Wa hadha a'la sama'an wa asahhu min kulli ahadin. Wannan shine mafi ɗaukakar ji kuma mafi inganta akan kowanne. Wal kalamu fi sama'i madahan wa dhamman yahtaju ila ma'rifati surati al-masmu' wa haqiqati. Saboda idan ana magana akan ji, ya kamata in ana so a ce wannan abin yabo ne ko abin suka ne, to ya kamata a san surar abin da ake ji da haƙiƙarsa, wa sababuhu wal ba'ith alaihi, da kuma sababinsa da abin da yake wato tayar da mutum zuwa sauraro, wa thamaratuhu wa gayatuhu, me kuma yake haifawa, mai gayarsa. Ko ba haka ba? Idan yanzu an zo ana kiɗa, kuma kiɗan nan zai kai ga barna, za ka yi hukunci akan kiɗan ai da kuma abin da yake gayarsa. Shi ai abinci ne, amma akwai jin da za a ce Wannan haramun ne, a'a, wannan makaruhi ne, wannan mubahi ne, wannan mandubi ne, wannan wajibi ne. Amma sai an san menene masmu'in. Wa yatamayyazu an-nafi'u minhu wad-dar, a rarrabe wanda yake amfani da wanda yake mai cutarwa, wal haqq wal batil, da gaskiya da bata, wal mamduh wal madhmum, da abin yabo da abin zargi. Wa amma al masmu' fa ala thalathati adrub. Shi abin nan da ake ji kashi rabe-rabensa rabo uku ne. Ahaduha, na farko, masmu'un yuhibbuhu Allah wa yardahu wa amara bihi ibadahu wa athna ala ahlihi wa radiya anhum bihi. Na farko shine abinci wanda Allah subhanahu wata'ala yake so kuma ya yarda da shi, kuma ya umarci bayinsa da saurara, kuma ya yaba wa ma'abota wannan sauraron, ya yarda da su. Wannan shine sauraron Alƙur'ani. Babu abin da za a saurara a ji irin Alƙur'ani wanda Allah ya umarni da a ji. Wasani masmu'un yubghiduhu wa yakrahuhu wa naha anhu wa madaha al-mu'ridina anhu. Sannan kuma na biyunsu shine abin ji wanda Allah baya so, ya ƙi shi, ya hana, kuma ya yaba wanda ya juya a ji. Kamar mutumin da zai zauna ana aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ana aibanta addininsa, ko ana sukan bayin Allah da waliyan Allah. Wannan abu ne wanda an haramta a ji. Maganganu ne wanda an haramta a ji, kuma kamata a juya baya idan an ji ana yi, ka tafi. Ko dukkanin wata magana ta jahilci. Wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Idan ka ji magana sai ka ce salam. Salamun alaikum la nabtagil jahilina. Mu ba ma yanzu ba a tsayawa magana da jahili. In yana magana ta jahilci sai ka juya ka rabu da shi. To na uku shine masmu'un mubahun ma'zunun fihi. Wannan shine abun ji wanda yake mubahi ne, an yi izini a ciki. La yuhibbu wa la yubghidu, Allah ba san sai yake bai ki shi ba. Wala madaha sahibahu wala dhammahu, bai yaba mai jin wannan ba, bai kuma zarge shi ba. Fa hukmuhu hukmu sa'iril mubahati min al-manadhiri wal mashami wal mat'umati wal malbusati mubaha. Hukuncinsa hukuncin sauran abubuwa na mubahi, abubuwan da aka yi ko aka halatta maka ka sansana, ko aka halatta maka kai ma wannan idan ka ji shi mubahi ne. Faman harrama hadha an-naw' ath-thalith faqad qala ala Allah la ya'lam. Akwai wanda suke connecting da yawa ne? Mutane su rage da Allah connection. To wanda ya ce ya haramta wannan abin ji wanda Allah ya halatta, shi Allah Ubangiji bai ce a yi ba kuma bai ce kada a yi ba, sai wani ya tashi ce ai haramun ne. To wannan ya yi magana akan Allah abin da bai sani ba, wato ya yi wa Allah ƙarya. Saka mutane su yi hankali, kawai sun ga mutane suna ce Allah ya hana, a'a, Allah bai hana ba. Abin da ke mubahi ne, mubahi ne. Kada mutum ya haramta abin da Allah ya halatta. Wanda kuma ya sanya wannan abin ya zama addini da kusanci, yana kusantar Allah da shi, to shi kuma yawa Allah ƙarya. Abu ne an halatta maka ka ci, ba haramta maka ba, amma sai ka zo ka ce ai idan ka saurari wannan addini ne kana da lada.
To Allah da manzansa ba su ce kai ba, to wannan kuma shi kuma kai wa Allah ƙarya. Saka abin da yake mubahi a bar shi akan mubahi, abin da yake haramun a bar shi akan haramun, abin da Allah ya ce yana so a bar shi akan abin da Allah yake so. To sai malam ya bayanin me ake nufi da ji kafin mu shiga maganar Abu Ismail Harawi. Ya ce ji abin da ake nufi abu uku. Na farko al-idraku, shine idrakul hissi, mutum ya ji magana da kunnensa, ji ne. Na biyu alfahamu, mutum ya fahimci abin da aka faɗa masa. Na uku qabul wa ijaba, mutum ya karɓa ya amsa. Ko a Hausa idan ka ce wa yaro kada ka fita cikin ruwan nan, ya fita, sai ka ce yaron nan baya jin magana, ko ba haka ba? Baya jin magana, me ma'ana baya jin magana? Ai ya ji da kunnensa, ko ba haka ba? Ba wannan jin kake faɗa ba. Kuma ya san me ma'anar kada ka fita, ya kai shekarun da ya san kada ka fita, saboda haka ya fahimta, amma me bai amsa ba, bai aikata abin da aka ce masa ya aikata, sai aka ce baya ji. An gane? Ashe jin da Allah yake nufi kuma jin da Allah ya yabawa shine ji wanda mutum zai ji da kunnensa, ƙwaƙwalwarsa za ta fahimta, sannan zai karɓa, zai aikata. Shine sama'un da Allah yake faɗa, kamar yadda a suke cewa inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Fa amanna bihi. Mun ji ana karanta wani alƙur'ani mai ban mamaki, yana shiryarwa zuwa shirya, mun yi imani da shi. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana, mun ji mai kira yana kira zuwa imani, yana cewa ku yi imani da Ubangijinku, mun ji da kunne, mun fahimta, fa amanna. Allah, mun yi imani. Ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Wannan dukkanin wa'annan sun ji kuma sun fahimta kuma sun yi imani. Amma akwai waɗanda ba sa, in an ji, in ma an faɗa musu ba za su fahimta ba, ko idan sun fahimta ba za su bi ba. Shine Allah yake cewa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a. Kai kam ba za ka iya jiyar da matacce ba, ba za ka iya jiyar da kurma kira ba. Ai ba wai kunnensu ne baya ji ba, an gane? Kunnensu zai ji. Ai ce inna ma yastajibu alladhina yasma'una, ai waɗanda suke ji su ne suke amsawa. Ai ba wato jin da ake faɗa ba ji na kunna ba, ji na kunna ba. Wanda ya ji, ji na fahimta, ji na imani, shine ke amsa maka. Amma waɗannan idan sun ji da su da kurame duk daidai ne da bai musu amfani ba. Shine ya ce inna Allaha yusmi'u man yasha wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. Allah shi yake jiyar da wanda ya ga dama, kai kan ba za ka jiyar da wanda ke cikin kaburbura ba, suke cikin kaburbura. Ya ce wallau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Ko da ya jiyar da su, juya baya za su yi. Wato ko da an gaya musu, ko da sun fahimta, to ba za su bi ba. Shi yasa Allah yake cewa law alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Da Allah ya san alkhairi a cikin su, da ya jiyar da su. Ai ba jiyarwa ta kunne ba, jiyarwa ta fahimta. Amma sai bai bar su sun fahimta ba, saboda ko da sun fahimta ba za su karɓa ba. Tunda Allah ya san ba za su karɓa ba, ba ma za su fahimci mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba. To da dai magana, amma dai wa'annan su ne abubuwan da ya faɗa a cikin bayanin masu. Ya kamata mu je gaba Cikin lokaci mai magana, mu ci gaba da shi maganar Abu Ismail al-Harawi. Mai ya ce akan as-sama? Qala sahibul manazil, abocin manazil yake cewa as-sama'u ala thalathi darajatin. Sama daraja uku ce, kamar yadda kullum ake darajojin wani ke da amma ko da khassa da mai khassatul khassa. Yace sama'ul amma, jin amma gama garin musulmi, huwa thalathatu ashiya, shi kuma abu guda uku ne. Ijabatu jazril wa'idi ragabatan, wa ijabatu da'awatil wa'adi juhdan, wa bulugu mushahadatil minnati istibsara. Yace amsa idan mutum ya ji, ka ji Qur'ani, ka ji ayoyin Qur'ani, me ake so ka ji, ka fahimta, ka amsa a kai? Amma ya ce na farko, amsawa wato gargaɗin narko ta hanyar neman lada. Ƙur'ani ya zo maka da gargaɗi. Ubangiji ya aiko ka, ya ayyuha nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Manzo ya zo maka da gargaɗi, ya maka gargaɗin narkon Ubangiji, to ka amsa wa wannan gargaɗin na narkon Ubangiji ragabatan, da kai akan kwaɗayi, kai wato voluntarily kana neman kuɓuta daga wannan narkon Ubangiji. Wa ijabatu da'awatil wa'adi juhudan, da amsa kiran kuma alkawarin Allah da ya maka na lada da aljanna, shi kuma da iyakacin ƙoƙarinka. Wa bulugu mushahadatin minnati istibsaran, da kuma wato isar mushahadar ni'imomin Allah ta hanyar neman fahimta. Wannan zan bayani wani abin guda uku. Yace alwa'idu yakunu ala tark alwa'idu yakunu ala tarki al-ma'muri wa fi'l al-mahdhur. Narkon Allah yana zuwa ga mutumin da ya bar abin da Allah ya umarce shi ya aikata, ko ya aikata abin da Allah ya haramta masa. Fa ijabatu da'ihi huwa al-amr bit ta'a. So haka wato mutumin da ya amsawa wannan gargaɗin na wa'idi shine mutum ya ba Allah. Wato matakin farko kenan. Yace wato wanda ya amsawa wannan gargaɗi da aka yi masa na narko, to ya aikata abin da Allah ya ce ya aikata, ya bar abin da Allah ya ce a bari. Ya ce ƙauluhu ragabatan, da ya ce ragaba, ai abin da ke nufi imtithalan li kaunillahi azza wa jalla amara wa naha wa awada. Mutum ya zama ya aikata wannan saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarta kuma ya hana, ba dan saboda son zuciyarka ba, dan saboda a'a, Allah ya umarce ka, shikenan ka aikata dan Allah ya umarce ka. Allah ya hana ka, ka aikata dan Allah ya hana ka. Kamar yadda muke bada misali, kamar mutum ne ya ce shi baya shan giya, amma dan saboda matarsa ba ta son warin giya, ba dan Allah ya hana ba. Kaga wannan bai amsa wannan ragabatan ba, ko ba haka ba? Gashi ya kaucewa abin da Allah ya ce a kaucewa, amma bai kauce dan saboda yana kwaɗayin ya samu yardar Allah subhanahu wata'ala ba. Shi dai kawai saboda matarsa ba ta son warin giya, shi yasa ya daina shan, ya bar ta. Amma da matarsa ba ta damu ba, zai sha. Yawwa, to yace wa haqiqatu rabba al-khawf war raja. Haqiqar ragaba shine tsoron Allah da kwaɗayin ladan Allah subhanahu wata'ala. Fa yaf'alu ma umira bihi ala nuril imani rajiyan lithawabi. Ya aikata abin da Allah ya umarce shi ya aikata akan hasken imani, yana kwaɗayin lada. Wa yatruku ma nuhiya anhu ala nuril imani khaifa min al-iqabi. Ya bar abin da aka hana shi akan hasken imani, yana jin tsoron ukubar Allah subhanahu wata'ala. Yace wa amma ijabatul wa'adi juhdan, dan nabiyin su kenan. Yace ijabatu da'watil wa'adi juhdan, wato amsawa Kiran wa'adi shi kuma da ƙoƙari, fa huwa imtithalul amri talaban lil wusuli ila al-maw'udi bihi. Shine wato kawo ayyuka, wato bin umarnin Allah, yana neman wato isa izuwa abin da Allah ya yi masa alkawari da shi na rahama da ni'ima da aljanna. Bazilan juhudahu fi dhalika, ya baje dukkanin ƙoƙarinsa a cikin wannan. Sallah ce, zikiri ne, karatun Qur'ani ne, istighfari ne, azumi ne, hajji ne, umra ce, dukkanin abin da Allah ya umarci umarni a ciki, sadaka ce, sada zumunci ne, kyautatawa makwabta, biyayya ga mahaifa, duk abin da Allah da manzansa suka umarci, wato mutum ya baza ƙoƙarinsa lallai ya yi don saboda neman ladan Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan shine mustafrigan fihi quwahu, wato ya sa dukkanin ƙarfinsa a ciki ya bayar da shi. To wannan shine na biyu. Saboda haka wato idan mutum ya ji ayoyin Alƙur'ani da suke gargaɗi akan azaba, to mutum ya saurari wannan gargaɗin ya kaucewa abin da Allah ya hana shi. Wa'idi. Idan ya ji ayoyin Qur'ani shine sama ɗin. Kun tuna mun ce sama ba kawai ji da kunna ba ne. Ko wato idan kuwa bai kuje su ba, to bai ji ba. An gane, yana cikin waɗanda Allah bai jiyar da su ba. Gashi kunnensa ya ji, amma in ka ga mutum ya ji din bai aikata ba, to Allah bai jiyar da shi ba. Haka idan ka ji ayoyin Qur'ani inda aka yi alƙawari na alkhairi da aljanna da lada da ɗaukaka da kusanci ga Allah ga wanda ya aikata wani abu, ko ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alkawari ga waɗansu irin mutane, ko masu haƙuri, ko masu tawakkali, ko masu yadda, ko masu zumunci, ko masu biyayya ga iyaye, ka ji, to sai ka dage da ƙarfinka ka aikata, ka nemi wannan ladan, shine cewar ka ji. An gane karatun? Wato saka darajar ya ce ijabatu jazm wa'idi ragaba wa ijabatu da'awatil wa'di juhda. To na ukun su shine ya ce bulugu mushahadatin minnati istibsara. Me yake nufi da wannan? Yace fa huwa tanabbuhu sami'i fi sama'ihi ila anna jami'a ma wasalahu min khairin fa min minnatillahi alayhi wa tafaddulihi alayhi min ghairi istiqaqin minhu. Shine mutum yewa kansa tambihi, ya farka, ya san cewa idan ya ji Qur'ani, duk abin da ke yayin Qur'ani, me zai fahimta daga ciki? Ya san cewa dukkanin abin da ya samu na alkhairi, to ni'imar Allah ce subhanahu wata'ala da falalarsa da ya bashi, ba dan ya cancanta ba, ba wani abu yawa Allah ba. Kai ka riga ka ji a Qur'ani Allah ne, inna Allah huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Ka samu arziki, to Allah ne baka. Ko Allah ne baka, ni'ima ce da falala daga wajensa. Kuma ya ce shine malikal mulk. Ka samu mulki, Allah ne baka. Ka samu ɗaukaka, Allah ne baka. Ka samu haihuwa, Allah ne baka. Mutum tun da ka ji, to a cikin jin ai arziki da ka samu, ai ba wai umarni ba ne na a'a kai kada kai, a'a, shi kansa ka yadda cewa ni'imar Allah ce Allah maka, shi ma yana cikin ji, saboda Ubangiji ya ga maka shi ne mai bayarwa. So haka ashe in ka samu duk abin da ya sami ka na alkhairi, ka san cewa daga wajen Allah yake. Yace wala badli iwajin istawjaba bihi zalika, ba kuma wai wani abu kai wa Allah da ya zama Allah ya zama dole ya maka ba. Ka san wannan. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Ubangiji yake faɗa, yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Larabawan ƙauye suna yi wa manzo Allah gori, suna cewa ai mun musulunta. Yace a'a, su daina maka gori, ai Allah ne zai goranta musu cewa ya shirye su zuwa imani idan dai har da gaske kuke ma kun yi imani. In da gaske ne ma kun yi imani, Allah ne shirye ku zuwa imani, ba ko kai ba, ba goranta mun za ku yi ba. Wa kadhalika yashhadu anna ma zuwiya anhu min ad-dunya Aw ma lahiqahu minha min dhurrin wa adhan fa huwa minnatun aidan. To ga kuma mai wahala, duk ana mai wahala, duk ana zancen sama ne. Shine ya shaida, ya yadda cewa duk abin da aka janye masa na duniya, arziki ne Allah ya baka sai ya karba, muƙami ne ya baka sai ya karba, matsayi ya baka sai ya karba, lafiya ya baka sai ya karba, duk wani abu na duniya da Allah ya karba daga hannunka, ko duk abin da ya same ka na cutarwa, to ka ga cewa ni'ima ce. To anan mutane suke faɗuwa. In Allah ya baka sai ka ce ya ni'ima, amma in ya karba baka ganin ni'ima ce. To a nan in dai har mutum ya ji abin da Allah yake cewa, to idan ma ya karba, ka ɗauka cewa ni'ima ce min Allahi alaihi, minnatu min Allah alaihi, ni'ima ce daga wajen Allah gare ka, min wujuhin kathiratin, daga fuskoki da yawa, yastakhriju hal fikru sahih, hankali ingantacce zai fitar da shi. Duk abin da ya same ka na musiba, idan dai ka tsaya ka nutsu, in dai hankalinka kyakkyawa ne, wallahi da kanka za ka ga hikimar Allah cikin abin da ya maka. Da kanka za ka gani, za ka ga cewa akwai dalili, akwai ni'ima, akwai baiwa. In ma ya maka dan wataƙila wannan abin yana kai ka ga sabon Allah, ka samu hanyar tuba, ko ya sa maka girman kai, ya raba ka da girman kai, ko kuma ya yi dan saboda wasu hikimomi daban-daban wanda in dai ka tsaya kana tunani da kanka za ka ga cewa ai abin ka gode wa Allah ne da ya ƙwace wannan abu, ba abin kai kuka ba ne. Shi ne kamar yadda ya ce, kama ƙala ba'adu salaf, kamar yadda wasu daga magabata suke cewa, wanda cikin magabata yake cewa, yabna adam, ya kai dan adam, la tadri ayyan ni'mataini alayka afdal, baka sani ba ni'imomi guda biyu wanne ne yafi falala a kanka, wacce ce tafi ni'ima a gare ka? Ni'matuhu alayka fi ma ataka, ni'imar Allah a cikin abin da ya baka, aw ni'matuhu fi ma zawa anka, ko ni'imarsa a cikin abin da ya karba daga wajenka. Wato Allah ya baka ni'ima ne, Allah ya karba ni'ima ne, ya baka muƙami ni'ima ne, ya karba ni'ima ne. Kada mutum ya zama kamar kafirai. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. A'a, kada ka zama haka. In ya baka ni'ima ce, in ya karba ni'ima ce. In dai mutum ya ji Alqur'ani, to ji na amfani, to zai san cewa dukkanin abin da Allah ya bashi na ni'ima, Allah ne ya bayar, ba dan ya zama dole a kansa ya baka ba, ya gode masa. Idan kuma Allah ya karba, kada ka ɗauka sharri ne da ya karba ɗin, shi ma karɓar ni'ima ce. Saboda shi ne yake cewa ai ma zuwiya anhu min ad-dunya aw ma lahiqahu minha min durrin wa adhan fa huwa minnatun aidan min Allah alayhi min wujuhin kathira, ga fuskoki da yawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana a cikin wata addu'a sa yana cewa, wa ma zawaita anni mimma uhibbuhu faj'alhu farigan fi ma tuhibbu, farigan li fi ma tuhibbu, faj'al faragan li fi ma tuhibbu. Abinda ka karba daga hannuna, abinda ka zamar daga hannuna cikin abubuwan da nake so, ka sanya shi ya zama faraga gare ni a cikin abin da kake so. Wannan addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Yace sai wayannan baitoci: idza massa bis-sarra'i aqaba shukraha wa in massa bid-darra'i aqaba al-ajru. Idan Allah ya shafi ɗan adam da abin farin ciki, to sai ya bi bayan farin cikin nan da wato ladan yadda. Idan ya baka arziki, ya baka ni'ima, ya baka, to idan ka gode masa, sai ya bi ka da alkhairi. Wa in massa bid-darra'i aqaba al-ajru.
Haka idan kuma ya shafa maka abin da yake na cutarwa ko kuma wahala, shi ma ka karɓa, abin da yake bai bayan sa lada. Wa ma minhuma illa lahu fihi ni'matun tadiqu biha al-awhamu wal barru wal bahru. Wato a cikin wa'annan guda biyun, da baka da karɓa, babu abin da yake ciki sai ni'ima. An gane? Da baka kuɗi da karɓarsa, baka mukami da karɓarsa, baka matsayi da karɓarsa, baka lafiya da karɓarsa, baka ɗa da karɓarsa, duk abin da Allah ya baka ni'ima ne, kuma duk abin da Allah ya karɓa ni'ima ne. Amma tadiqu bihal awhamu wal barru wal bahru, amma da dukkanin tunanin ɗan adam, da duk faɗin ƙasa, da duk faɗin teku ba za su iya fahimtar hikimar Allah subhanahu wata'ala, cikakke hikimar sarki abin da ya aikata ba. Sai dai mu riski wani abu ɗan kaɗan wanda Allah ya fahimta da shi. Gwargwadon hankalinka, gwargwadon iliminka, gwargwadon imaninka, za ka fahimci cewa idan Allah ya karɓi abu a wajenka, ni'ima ce, alkhairi. Gwargwadon jahilcinka sai ka ɗauki fushi, ka ɗauka cewa ba alkhairi ba ne, ka ɗauka sharri. Amma iliminka da hankalinka da fahimtarka shine zai sa ka dinga ganin alkhairi a cikin karɓa, kamar da kake ganin alkhairi da ni'ima a cikin bayarwa. Yace fa in qulta, idan ka ce, fa hal yashhadu minnatahu fi ma lahiqahu min al-ma'siyati wa dhanbi? To yanzu idan Ubangiji kaddara maka ya ka saba masa ba, shi ma zaka gani ni'ima a ciki? Allah ya kaddara maka ka je ka sha giya, ko ya kaddara maka kai caca, ko ya kaddara maka aikata wata babbar kabira, shin wannan zaka ga cewa ni'ima ce? Ibn Qayyim ya ce na'am, ya ce i idza bi hatta tawbatun nasuh wal hasanatil mahiyati kanat min a'zamil minani aminani alayhi. Idan wannan zunubin da ya aikata ya biyo bayansa da tuba ingantacce, kuma ya biyo da ayyuka kyawawa waɗanda suka kankare, to shi kansa zunubin yana cikin manya-manyan ni'imomi da Allah ya masa. Ya jefa ka aikata zunubi, amma kuma sai ya zama ka tuba, tuba na so, kuma ya zama ayyukanka na alkhairi da suka biyo baya sun fi ma yadda abubuwan da kake kafin sannan. To ashe wannan ni'ima ce Allah ya maka, wanda da baka yi zunubin ba, da baka samu wayannan fallar ba. Kama ta kaddama takriru, kamar yadda wannan mun riga mun yi wannan bayani a cikin babin tauba, kun tuna, da azumi mun yi dogon bayani a cikin wannan. Saka wannan shine sama'ul amma, ji na gama garin musulmi. In an ce ka ji, an ka karanta Qur'ani, duk kana ta jin Qur'ani, to kai wa'ina abubuwan guda uku. Duk abin da ya zo a cikin Qur'ani na cewa ga gargaɗi, to ka amsa wannan, ka kiyaye abin da zai kai ga azabar Allah. Duk abin da ya zo a Qur'ani na cewa ga lada, ga yarda, ga wa'adi, to ka dage iyakacin ƙoƙarin ka samu ladan da yake cikin Qur'ani, abin da Allah ya ce da masu suka ce ka aikata su. Sannan duk abin da ya same ka na alkhairi, ka san cewa ni'ima ce da baiwa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wacce ya baka dan falalarsa, ba dan yana dole ba. Haka duk abin da ya same ka wanda kake gani sharri ne, ni'ima da kake ciki ya karɓe ta, ya karɓi dukiyarka, ya karɓi mukaminka, ya karɓi matsayinka, shi ma wannan ni'ima ce. Karɓar da ya yi ni'ima ce. Ka tsaya ka kalle shi akan in dai har ka ji, to karɓe shi akan karɓa. Sai mako mai zuwa insha Allah za mu shiga sama'ul khassa, za mu shiga sama'ul khassatul khassa. Yau akwai rasuwa guda biyu da aka yi. Akwai masoyinmu Malam na Bahani dan Sheikh Yusuf Makwarari, malami ne masoyinmu, Allah ya masa rasuwa. Sannan akwai cikin mukaddiman malamin Alƙadiri, akwai Malam Usman Kongo a Kaduna, shi ma ya rasu.
Za ka musu addu'a, Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Shi ma na Bahani, Allah ya saka masa da alkhairi. Kullum ya zauna a wajen karatu sai ya yi mana addu'a. Muna da kuma Allah ya ɗauki ransa, ya samu accident ya cikin 'yan kwanaki ya rasu, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Salati 10 ga manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Karanta Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
الضالين.